Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo za ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je ka yi select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya burge ka kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai ka sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلي وسلم على الحبيب الأكرم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Jama'a 'yan uwa baki ɗaya, kowane ɓangare na duniya, muna muku sallama da jaddada fatan alkhairi gare mu baki ɗaya. A watakila an ji baƙuwar murya. To zan fara da gaisu amin fatan duka baƙi, don na samu baƙi har ɓangare biyu. A asalin mutanen Katsina, wanda su ne tushen wannan zama, sun zo har mota biyu, sun zo Kalaba, sun yi mun kwana 3 a kan wannan abubuwa da yake faruwa. A maimakon saƙo da baki ko a rubuce, sun ga cewa ya kamata ko ya wajaba su zo mu haɗu ido da ido. To ina fata Allah ya mai da ku lafiya. Kafin zuwan su na fara samun wasu baƙi ɗin inda suka zo daga garin Jos, su kuma mota ɗaya, ko da yake ba za a ce mota ɗaya ba dai, wato motar gida ce. To su ma ina yi musu fatan alkhairi da godiya. Abin da ya kawo su duka dai maganar guda ɗaya ce, wannan al'amari da yake faruwa ko aka ce ya faru, wanda al'umma su suka san lamarin har yanzu Allah mu bai sa mun ji lamarin da kunnen mu ba. To su ma dai sun zo, muna fatan Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Na da godiya. Sannan lallai na karɓi saƙonni, ba zan ce ɗaruruwa ba, dubbai, don wasu ma ba za su karanta ba saboda yawa. Kuma na yi la'akari da cewa wannan saƙonni da suka zo, ina ƙaddara ma cewa wai ai saƙonni ne waɗanda suke da lambar mu. La'alla wanda ba su da lambar, waɗanda ba su da lambar suke so su yi saƙonnin, su ma Allah ya yi yawa da su. To wanda duk ya yi saƙo da wanda ke niyyar zai yi saƙon Allah bai sa ya yi ba, sai dai lamarin da ake ciki ɗin ya dame shi. To muna muku godiya don mun san duk wannan abun da ake yi ba wanda yake dan ni, yana yi ne don ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar mu da muka fito, duk abin da muke yi ba ma yi don wani sai don ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya asasa tafiyar Ashabul Kahfi, ba wanda yake zuwa ya kawo mashi ɗauki don kan shi yake wa, a'a, yana wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne. Saboda haka ya zamto a fassara wanda duk ya taɓa shi ma'aiki ya taɓa. Saboda haka kun ƙaddara cewa wanda ya taɓa mun tafiyar baki ɗaya yake taɓawa. To muna yin godiya, mun san ba don mu ake ba, saboda tafiyar ake yi. Kuma muna fatan Allah ya karɓi wannan tafiya, Allah ya karfafe ta, Allah ya karfafe ta. A albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya. To, a saƙon da nake so na isar shine, Wallahi saƙonnin sun yawa, maganganu sun yawa, sun yawa, sun yawa, sun yawa, sun yawa, gabar da yamma, kudu da arewa, cikin Najeriya da waje. A mutanen Saudiya kusan kullum sabon audio, kullum sabon audio. To magana haƙuri tuntuna ai Allah na tuba, babu wani abun da yake raina. Ni na faɗa muku wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi ban taɓa jin duk abubuwan nan da ake yi ba. Wallahi kawai dai na san an yi tunda ana gaya mu, amma wallahi tallahi ban taɓa ji ba. So waɗanda suka jin abin ya ɓata musu rayinsu ya ɓaci ne a kanmu. Abin da muke yi ba dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama muke yi ba, da maganganun da aka yi aka ce ba su da daɗi a kan ba za su ɓata muku rai ba. To daɗa gasganci ne cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama muke yi wa. To Allah ya sa kaiya da alheri. Abin da na fito ne bayani akan su ƙwaya ɗaya ne, shine kowa ya kwantar da hankalinsa. Ai na riga na yi alƙawari dama, ko da an rufe amfani da ita farfajiyar da muke ganin akwai masu ita, kuma shigar mu wannan farfajiya ita ce ta jawo wannan. Kila saboda ba huruminmu ba ne, akwai masu ita, masu mulki da ita, akwai shehunanta, akwai muƙaddamanta, akwai mamallakanta, akwai shugabanninta. To dama a yi ko zaman ƙarshe da muka yi, na yi bayani na ce su waɗanda muke taron su ma abin bai musu daɗi mana ce to ku yi tunanin ya za mu yi, yaya za mu yi mu ci gaba da yi din, tunda la taziru waziratu wizra ukhra da na faɗa, waɗanda babu ruwansu kuma wanda su ne kashi 99 da rabi ma a cikin ɗaya na ƙarshe ɗin, 99 ƙwaya ɗayan ma sai ka raba shi, waɗanda su ne suke da wannan abubuwa da suka yi. To kaga ai babu rashin hankali kamar ka yi wa mutane 99 da rabi hukunci da rabin guda ɗaya. To shi sa sai na ci dama ai a yi duk yadda za a yi, a yi tunanin yadda za a ƙirƙiri wani yanayi yadda za a dinga ci gaba da zaman kuma ana tura wa mutane, amma zaman ya zama yana da ‘yanci, bai shafi waccan farfajiya da take da masu ita za su ga cewa an shigo ana neman girma, ana neman shuhura, ana neman rusa ta ba. A farfajiyar da zaman kanta take yi tun da dai akwai masu sauraro, sai dai a yi taka tsantsan, kar kuma ita waccan babbar farfajiya wasu yin wannan surutu ɗin kuma su dinga ganin cewa yawa dama sun faɗa, ga shi yanzu ma an ware an yi wani abu, kila za a yaƙe su. To kaga shi ba su irin wannan tunanin babu abin da ba za su zo da shi ba, tunda abu ne wanda zuciya da ƙwaƙwalwa na hannun shaiɗan, so babu abin da ba za ta iya rayawa ba. So ina so da ya yi taka tsantsan ne kawai. To kawai dai ina ba da haƙuri, za a ci gaba wannan babu makawa, zuwa babu makawa, babu makawa, babu makawa, alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan babu makawa. In fact ina so ma sanar da kuwa an yi zama guda ɗaya da nufin za a sake shi don sun ƙirƙiri wata farfajiya. Na sanar da wanda shi na fi jin kunya daga Gwammaja, har shi na sanar da shi. In fact na ga ma ya shiga cikin farfajiyar, sun yi mata suna injiniya menene? Yawa, Injiniya Ibrahim Warure Inspirations. Injiniya Ibrahim Warure Inspirations sun yi farfajiyar a cikin Facebook. Duk ma wanda yake buƙata yanzu kawai zai iya request, in ya rubuta wannan zai ga farfajiyar a Facebook. To sai a ƙara, sai a shigar da shi kawai. Kuma suna nan suna ta ƙoƙarin Allah da za su yi na Facebook. To har an yi zaman ma suna so su fara sakin shi a wannan farfajiyar kafin su yi ta Facebook, kuma sun ce za su buɗe Instagram. Sai wasu daga cikin 'yan uwa na jini suka ce a'a, kar na fara, su suna wani shirye-shirye a kanan tukunna, in sun gama shirin za su zo su same ni, saboda in daina ɗauka cewa yanzu fa ni ne aka taɓa, ko ni ne aka zaga, ko ni aka ce wa mutunci. Eh, masu zagin su suna ganin haka tunda ya danganta daga irin zuriyar su da suka fito. To mu a irin tamu zuriyar, duk wanda ya ɗauki ɗaya daga cikin mu ya kwatanta shi da abubuwa miyagu, wani wanda ya bayyana ya ma'aiki yake, dan duk wanda ya ce ka zo cikin wata tafiya irin wannan wadda manzo Allah bai da irin ta a yau, Wanda gungun zunzurutun zaɓaɓɓun masoya manzon Allah ne da 'ya'yan gidansa na haƙiƙa da sahabatu wanda suke tsarkakakku suka bi shi da gaske, wanda tsarkakakkiyar tafiya ce aka ce ka zo ko aiko ka aka ko kai munafiki ne, to suna gaya mun fa ba ni ake gayawa ba. Na farko zuriyar manzon Allah gaba ɗaya ce ita tafiyar wanda duk da gaske yake shi aka taɓa. A hassul hassi kuma suka ce zuriyar Alhaji Mala Abdullahi Warure nan ita aka taɓa, in daina ganin cewa ni aka yi, saboda an mata wannan, an mun wannan fentin, to zuriyar gaba ɗaya aka yi wa. To babu yadda za a yi su shiru a taɓa wannan zuriya, a ce daga cikin wannan zuriya ta Alhaji Abdullahi ko ta Mala Abdullahi Warure a cikinta ne wani ya fito ya zamto aiko shi aka ya rusa tafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko a kwatanta shi da cewa ya yi wani abu na rashin gaskiya, in dinga ɗauka ni aka yau shi kenan na yafe. Suka ce ba zai yiwu ba. Su masu yin zai iya yiwa sun fito daga zuriya da take abtara, ba san girman zuriya ba, ba san girman a faɗa wa zuriya mummunan magana ba. To su sun sani, saboda haka ba yadda za su yi su shiru. To ban san me suke so su yi ba, Allah shine masani, amma sun ce dai za su yi wani abu, in sun gama kuma za su zo Kalaba su same ni. Masu su biyu, mazansu da matansu za su zo, sannan sun yadda ba yadda za a yi a bar wannan zama da ake, tunda manzon Allah ake wa, ba makawa za a ci gaba. Amma dai in saurare su su zo suna da shawarwarin da za mu zauna mai. To wannan shi ɗan jirkintar bayan Allah. Amma magana akan wannan yaƙi da yaƙar maƙiyata 'yan maja maƙiya manzon Allah, da kuma yanzu abin da yake bayyana cewa abin da Bakari Mika'ilin nan ya faɗa cewa a cikin mu ma suna da 'yan aike, to albarkar wanda muke yi dan shi shugaban halitta ɗin sallallahu alaihi wasallama kan sakalinmu zai sare na waje kuma zai sare na ciki, wanda na cikin nan su ne suka fi illa. Allah Ubangiji zai sa kaifin kan sakalinmu da muke amfani da shi, wanda Allah ya san shi, Allah zai mana maganin masu ciwo a ciki, waɗanda su ne haƙiƙanin ciwon wannan tafiya. Allah Ubangiji zai fitar mana da su, ya yi mana maganinsu. Kuma yaƙar maja, ai Allah na tuba, astaghfirullah, ai ba su muke yaƙa ba. Mu mun san wanda muke yaƙa, wanda kuma kai shi ƙasa shine zaman lafiyar tafiya ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bayan Allah a duniya duka, ni ne Ibrahim Abdullahi Warure, duka saƙonni dubbai sun same ni. Duk kuma wanda ya kawo saƙon sun za su na cewa da hannuna na mai musu da amsa. Wanda suka ga mai da amsa ba, wallahi abin da ya zama dubbai. To kuma kullum akan kira ni, wani ma bai da hanyar da zai magana da ni, amma yana magana da wanda yake ganin suna kusa da ni, kuma wanda suke kusa da ni duk da wayar ta zama wahala, amma suna sanar da ni ta hanyar da suke ganin ya kamata. To a yi haƙuri, wannan abu ba za a fasa shi ba. A yi haƙuri, abin da ya kawo jinkirin har na yi zaman ma za a saki su wancin yan uwa suka ce kar in fara, ai ba ni aka yi wa ba, zuriyar aka yi wa. Saboda haka za su bar in sun gama abin da suke a Kano, to za su taso kuma su zo su gani. Allah ya sa alheri suke shiryawa. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.